Sashen Hausa da Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC.
To komi masu sharhi game da harkokin tsaro za su ce? Dr. Awal Abdullahi, sakataren ƙungiyar tsaffin sojoji ta ƙasa, ya amsa mana wannan fatawa.
An yi ta ɗauke-ɗauken yara a makarantu, tattara ɗaliban makarantar ake yi, sai a kora su kamar shanu a yi daji da su. Wannan ya baiwa iyayen yara tsoro gaya wajen ganin cewa sun hana 'ya'yansu tafiya makaranta, domin hakan shine zai fi musu kwanciyar hankali.
Wanda
To, mafita a nan gurin shine lallai ne ita gwamnati ta ƙara tsaurar da tsaro a makarantun nan in har ana so a koma, tunda waɗanda suke zuwa domin ɗaukan yaran nan a ɗaruruwan su suke zuwa. Dole ne a yi shiri na musamman, shiri na kota kwana, yadda za a tura abin da ake kira Joint Task Force, wato a zo a kafe su a wayannan makarantu, sannan kuma kar ya zamanto yana nesa da babban sansanin da shike cibiyar tsaron take. Ɗaya kenan. Na biyu, wayannan jiragen sama namu na Super Tucanos ya zamanto suna aiki a tsakanin wayannan makarantu a daidai lokacin da aka mai da yara. Na uku, a sa wayannan jiragen sama wanda babu matuki a ciki, wanda ake kira drone, su riƙa zagaye domin a riƙa samun bayanai na kai tsaye da irin abubuwan da yake faruwa a zagaye da irin makarantu wanda yara za su koma, wanda ake da tsoron cewa 'yan bindigan dajin nan za su iya zuwa su zo su ɗauka. 'Yan bindiga na sa kai na anguwanni su ma a tabbatar da cewa an saka su a cikin wannan tsari.
Dr. Awal Abdullahi, mai sharhi kan harkokin tsaro.